Kwana-kwanan nan da kuka ga Najeriya, wani yaro bawan Allah mai yawan sauraron karatu da kuma yaɗa karatunmu yana ta neman a ce ya samu ya ganni, sai zo ya same ni. Yana zuwa sai ya faɗi ya sujada a ƙasa, ya riƙe ni, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka. Bayan ya sujudu shukur, ya ce shi dama abin da yake nema shine a rayuwarsa Allah ya sa ya haɗu da ni. Sakamakon karatuttuka na Allah ya canza masa rayuwa kwata-kwata. Yanzu ya zama mutumin kirki, ya zama mai sauraron karatu, mai son addini, mai son aikin alkhairi. Sai ce abin da ya faru da shi shine tasirin ayar "Amman yujibul mudarra idza da'a". Nace, me ya faru da kai? Yana tare da wansa ne. Sai ya fara bada labarin, ya ce wansa ya karasa me ya faru. Ya ce mu ya tafi Saudi Arabia ne yin aiki, sai ubangidansa sai buga masa waya, sai ce mishi ko ka ban riyal 600 ko ka bar ƙasar nan. Shi kuma bai da su, bai da kuma halin su. Ya ce ai ban da su. Ya ce to ai ko ka kawo mu riyal 600 ko ka fita a ƙasar nan. To kuma ya tabbatar da cewa zai iya, in ya rubuta report a kansa za a fitar da shi. Shi kuma ya zo kenan neman sana'a, kuma yan watanni ya bai fara samun wani kuɗi da zai iya bashi ba. Sai tambayi abokansa ko akwai wanda yake da kuɗi ya taimaka mun, suka ce ba su da kuɗi. Ya kira wani da suke tare da shi a lokaci, ya ce shi ma bai da shi. Ya ce sai ya tuno da wannan karatu. Ya ce sai ya tashi, sai ya je alwala, sai ya rufe ƙofa, ya bar abokansa a falo, sai ya je cikin ɗaki a cikin duhu. Ya ce kawai sai ya fara nafila. Shi yana yin sujada sai fara karanta ayar. Kawai shi tunda yanzu ya shiga matsi ba yadda ya iya sai Allah. Ya ce mun wallahi malam, kar ka ɗauka tatsuniya nake ma, ina cikin sujada sai na ji kuɗi ya faɗi a kaina. Ya ce sai na tashi, ban ƙarisa sallar ba. Sai na ɗauka. Ya ce sai na ga riyal 800, riyal 500 da riyal 200 da riyal 100. Ya ce sai na ɗauka na fita, wayannan ba san me yake faruwa ba. Kawai sai na fita, sai na kira yayana, sai na ce kaga abin mamaki, na je ina sallah ina karanta aya sai ga kuɗi. Ya ce sai ya ce in ga kuɗin, ya ɗauka. Shi ya daɗe a Saudi Arabia. Ya ce to ai wannan kuɗin ni ban ma san wannan kuɗin ba, cikin daɗaɗɗun kuɗaɗe ne irin wanda aka canza, saboda Saudi Arabia suna yawan canza kuɗi, amma ko an canza to tsohon yana aiki. So a Saudi Arabia ba a cancelling ɗin aiki da kuɗi. Don haka sai suka ɗauka suka kai shago ko za a karɓa. Suna karɓa, suna kaiwa sai ya karɓa shi a wannan ai kuɗin duk sai suka tattara. Ya ce suka canza kuɗin, suka ga kuɗi zai karɓo. Ya kira wancan mutum, mutum ya ce masa ka bari kawai, na riga na samu kuɗin. Ya ce sai ya kashe kuɗinsa. Na ce to ai kai ne waliyin inda haka ne. Saboda ko ni ban taɓa karanta ayan akan neman kuɗi ba, ban ɗauka akan kuɗi ma tana aiki ba. To kun ji yanzu masu neman kuɗi. Wannan shi na baku misali guda ɗaya ne. Na rantse da Allah ban san adadin abin mamaki da mutane suka rinka gaya mu akan kansu ba. Wanda zan iya tunawa cikin wanda ya fi ban mamaki shine wanda kidnappers suka tsare su akan hanya. Ya ce shi yana zaune akan sirdi a gaban mota, fasinjoji dukkan su aka sa kowa fito, shi yana zaune yana ta karanta wannan aya. Aka gama operation, aka kwakwashi mutane, shi ba wanda ya gan shi. Shi ma haka ya kira ne yake gaya mu. Wannan duka kaɗan ne daga cikin abin mamaki akan ayoyin Alƙur'ani. Mutum ne ya fito yana tafiya a cikin daji, sai ɗan fashi ɗan ta'adda sai tsare shi, sai ce da shi ai duk wanda ya zo nan shi kenan ya kawo kansa ne. Sai ce to ai ga jaki na, ga kuma kaya na, ka ɗauka mana. Ya ce a'a, ai ba wanda yake wuce nan, dole ka mutu kuma ɗauki kaya. Ya ce ne akwai abin da kake so ne ka faɗa a yi maka kafin ka mutu, amma mutuwa kan dole ka mutu don ba a wuce nan. Sai ce to ka bani dama in yi nafila raka'a biyu. Sai ce yi sallar ka gama a kashe ka. Sai kuma gefe yana jiran sa saboda ba gudu. Ya tashi yana sallah, tsananin tsoro da firgici ya sa ya kasa karanta komi da ya kabbara. To ka gama ka yi sallama a kashe ka, me za ka karanta? Don haka ya yi haka kawai sai ya kasa karanta komi, ko Fatiha ma ya manta. Kawai sai ya ji iya abin da ya zo a bakinsa shine wannan ayar: "Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun." Ku tambaye su wane ne ke tserar da wanda ke cikin matsi da tsanani da takuri kuma ya shiga cikin halin kakanikayi, waye ke iya amsa masa addu'arsa kuma ya fitar da shi a cikin tsananin, kuma ya cire masa damuwa da bakin cikinsa, kuma har ya iya sa ya zama cikin mamaya a bayan ƙasa? Akwai wani Allah banda Allah? Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne kuke karɓar wa'azi. Yace yana cikin karanta wannan aya kawai shi Sai ga wani akan doki ya zo a sukwane daga from nowhere da takobinsa a zare. Yana zuwa kawai, ba abin da ya kawai sai fille kan wannan mutum. Shi wancan mutum, shi kuma wannan yana tsaye kawai, sai ga kan wancan ya faɗi a ƙasa. Shi kuma wannan sai ce, "Kai kuma fa wane ne, bawan Allah?" Sai ce, "Ɗan aiken Allah ne sakamakon ayar da ka karanta. Na gama aiki na, sai an jima." Ya juya ya tafi. Saboda haka irin wannan abin mamakin ba zai gushe ba, yana ci gaba da faruwa gwargwadon ƙarfin imanin ka da Alkur'ani, gwargwadon tsarkin zuciyarka, gwargwadon abin mamakin da Allah zai maka. Daga lokacin da na bada labari akan wannan ayar da tasirinta a kaina, ni ban san adadin mutane da suka kira da suke gaya min abin mamakin da wannan ayar ta yi musu ba. Wallahi wani ma ni kaina ma idan na ji sai in ce, "Ikon Allah, ashe ni ma ban san komai ba akan wannan ayar. Ashe ni ma ban fahimci komai ba tukunna, sai yanzu ne nake ji abin mamaki na tasirin wannan ayar a wurin mutane." Kuma wallahi in dai ka yarda da Alkur'ani, ko baka haddace waɗannan ba, duk ayar da ka karanta za ta maka. Ina fata ku fahimta. Kar ka ɗauka wai dole sai aya kaza, ai ban haddace ba. Kawai wa idza qara'ta alquran, haka Allah ya ce, ko ina ka karanta Alqur'ani, ko alhamdulillahi rabbil alamin kai dai, yaqinin cikin zuciyarka shine yake alaka da Ubangiji, ba wai kalmomin kaɗai ba. Kuna fahimta? Kana yi, kana isar da sako kamar ga ka gaban Ubangiji kana gaya masa. To kuma wallahi Allah bai taɓa yin abun kunya ba, kuma ba zai yi akan ka ba. Allah bai taɓa gaza ba, kuma ba zai gaza akan ka ba. Saboda haka shi Allah madaukakin sarki yana jira ka kira, kuma Allah zai amsa. Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu. Kuma muka sanya a tsakaninka, muka sanya ga waɗannan kafirai ɗin, muka dode zukatansu, muka sanya waɗansu marufai suka rurrufe zukatan, shi yasa ba sa fahimtar Qur'ani. Wannan yana nuna mana yadda Alqur'ani yake amfani wa wasu, yake kuma zama bata ga wasu. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Yadda Qur'ani yake ta faɗan tasirinsa da amfaninsa gare kan nan, waɗansu kuma Allah ya sanya shamaki, Qur'ani ba zai taɓa musu amfani ba. Su ne waɗanda in ya shiga damuwa, shi ba zai taɓa ta Alƙur'ani masa ba, sai dai ya je wajen boka. Yanzu wannan arhana, don Allah za ka yi nawa za ka biya? Kana buƙatar ka kira sunan wani? Allah kaɗai ka karanta ayarsa ya gama maka komi. Amma wani saboda Allah ya sanya shamaki, wallahi sai ya je boka ya ci kuɗinsa, kuma sai an yaudare shi akan yana neman abin da bai kai waɗannan ma matsala ba, amma shi yana zuwa can ya je ya ɓata, saboda Allah bai ga damar ya amfana da Qur'ani ba.